Bidiyon da aka dinga yawo da shi a jiya ko shekaran jiya na rigimar Wike da wannan sojan, ko shakka babu.
It doesn't matter. It doesn't matter.
That's Order matters. I'm an officer. Take to orders.
So what? You're higher who than me?
So I'm an officer. Take to orders.
No, that you take illegal order.
Of a three-star general.
Okay.
I can't say no. That means I
You can never develop this property. I will not allow it.
No problem, sir. I'm only acting on my orders as an officer.
You are If you want to kill everybody, Kill everybody.
We will not kill anybody, Sir.
You cannot.
We will not. We will not kill anybody, sir.
You put yourself in trouble.
We will not. We will not.
My friend, you see
What is that? You cannot shut me up. Look at you. You cannot shut me up. You are my junior. You cannot even talk when I'm talking. Because I'm You're only that way.
I have to reach you.
I'll be talking and policemen will be talking.
Then you are taking with Oga. You don't have any
I'm not to carry security to intimidate workers.
A jami'an tsaro lallai mutane ne waɗanda yana da kyau in an taɓa mutuncinsu, in an musu ba daidai ba, duk mutum na gari, ɗan ƙasa na gari, zai ji ba daɗi, zai ji abin bai ji daɗi ba. Saboda me? Saboda idan aka wayi gari aka ce jami'an tsaro waɗanda suke bawa rayukanmu da dukiyarmu kariya ba su da mutunci, ba su da kima, to lallai akwai matsala. Duk abin da yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo rikirkicewar matsalar shi wannan rashin tsaron da muke ciki, domin ba a ɗauki jami'an tsaro a generally, ba a ɗauke su, ba a ɗauki tsaro da muhimmanci ba a wannan ƙasar. Kusan in ka duba adadin abin da ake biyan jami'an tsaro, sojojin da suke bakin daga da 'yan sandan da suke tsaron cikin garuruka, cikin na ƙananun barayi kenan, in ka duba zaka ga dukkan abubuwan ba su taka kara sun karya ba in ka haɗa abun da 'yan siyasa da 'yan majalisu da sanatoci da ministoci da shugaban ƙasa da gwamnoni suke ɗiba a wannan ƙasa. Saboda haka lallai wannan kadai ya isa ya sa ka gane cewa jami'an tsaro ba ɗauke su da muhimmanci ba. Shi yasa a kowane lokaci to, amma bai kamata ba wannan abun ya zama shine topic, ya zama shine magana ta ƙarshe, a ɗauke mu mu 'yan arewa daga kan iya asalin abin da yake damun mu na rashin tsaro, musamman wannan lokacin muna rintsin da an yi mana kasafi, an mana sharri daga nan har zuwa ƙasashen duniya irin su America da sauransu. An kalli musulmai, an ce majority waɗanda ake kashewa ba ma musulmai ba ne, su ne kiristoci a wannan ƙasa. Ana wannan rintsin, bayan ana cikin wannan rintsin maganar, ga abin da shugaban INEC ya je ya rubuta wanda asirinsa ya tono na rashin mutunci. Ana wannan rintsin, sannan ga hare-hare da ake kaiwa a garin Kano, wanda ake kaiwa a Tsanyawa da wannan da Shanono. Ana wannan rintsin, abin da zai baka mamaki, aka ɗauko rigimar su Wike ɗin nan kurin aka shigo da ita gaba ɗaya, sai ta ɗauke wa mutanen mu hankali, saboda tsabar mutanen mu ba su da saiti. Maimakon mutanen mu wannan abun ya zama wata izina, wata aya wacce kuka samu gaba da za ku kira ku ja hankalin jami'an tsaro, musamman na sojoji, a kanta, a'a, gaba ɗaya sai kanku ya kulle, sai kuka zama mahaukata, sai kuka ruɗe, sai kuka tafi kuna yaɗa abin da kwata-kwata, kamar yadda na faɗa, wallahi ba zai muku amfani ba. Lallai kamar yadda na faɗa a farko, lallai ba abin jin daɗi ba ne ba a ci mutuncin jami'in tsaro, amma ba so nake ne magana kan tsakanin Wike da soja waye yake da gaskiya ba. Ba wannan ya kani ba, domin ni ba lauya ba ne, kuma ni ba mai yanke hukunci ba ne akan abin da suka aikata tsakaninsu. Amma dai ko shakka babu, ni lallai ya kamata a ce in an ci mutuncin jami'in tsaro, musamman soja, ya kamata a ce ni ina ɗaya daga cikin mutanen da za mu ji haushi, domin yawancin mutanen ma da suka ji haushi, ni yadda nake tare da sojoji ma ba kamar yadda yawancin majority mutane suke tare da sojoji ba. Amma ni saƙon da nake so in tura ga hukumar soja, ga manya-manyan sojoji, ba ƙananun ba, saƙon da nake so in tura shine alfarmar da muke nema, su duba girman Allah, su duba amanar da ke kansu ta tsaron ƙasa wacce Allah subhanahu wata'ala ya danka musu, domin ba zan ce wacce Tinubu ya danka musu ba, wacce Allah ya danka musu. Abin da yasa na kira su da wannan babban murya din shine yadda idan aka ce wannan property ne wanda ya shafi soja, property ne wanda ya shafi army, wato ni a iya abin da na fahimta shine yadda ake ba wannan property na army tsaro, ba a yadda ko mutum waye ya taba. Ina ganin kamar a zargina, ni a iya fahimta ta, kamar ya kamata a ce sojoji su ƙara ƙaimi irin yadda suke ba wa garurrukan da ake kai farmaki tsaro sama da yadda sojoji suke ba wa property ɗinsu tsaro. Domin wannan rigimar da ta kama soja da Wike, ta kama sojoji da Wike, wallahi abin da na dinga tunani, ina ma a ce irin odar da aka ba sojoji suka hana Wike shiga filin nan, ina ma dai a ce irinta Ake ba wa sojoji idan aka tura su filin daga. Sannan ina roƙon alfarma ga hukumar soja, idan zai yiwu, wannan sojan wanda aka tura shi inda ya hana Wike shiga wancan filin, dan Allah muna roƙon alfarma a samu irinsu kamar guda 10, a haɗa musu bataliya, a tura su garin Kano mana, a tura su Shanono, a tura su Tsanyawa, a tura su garurrukan da ake tsammanin cewa 'yan bindiga suna gab da su kawo hari. Wannan ne alfarman da ke nema in za ta yi, domin na fuskanci ko kuma lallai kamar yadda jama'a suke faɗa cewa wai dama cikin sojoji akwai zakakurai irin waɗannan, to ku ne ba ku sani ba. Kai da baka tare da sojoji, kai ne baka san akwai zakakurai ba. Ni ina da masaniyar cewa cikin sojoji akwai waɗanda sun fi wannan ƙaramin sojan jarumta. Wallahi akwai waɗanda suke yaran sojoji ne, wallahi sun fi shi jarumta. Amma matsalar da aka samu shine abun da muke zargi, irin odar da ake ba su wajen yin faɗa da 'yan bindigan nan kamar ba irin odar da aka bayar ba ne wajen hana Wike shiga wancan gurin. Shine kurin abin da ni ina cikin waɗanda muna zargin haka, domin ni a gani na fa, a fahimta ta, wallahi hana Wike shiga wancan gurin wallahi ya fi riski sama da a hana 'yan bindiga shigowa ƙauyukan da suke zuwa su tasa. Domin Wike ba zai taɓa yiwuwa Wike in ya dage ya ce sai ya shiga wannan gurin, wannan gurin a buɗe mai wuta, wallahi ba za a iya buɗe Wike wuta ba. In ya dage sai ya shigo, wallahi dole a bar shi ya shiga. Ba za a iya buɗe masa wuta ba, sai dai a yi uwar watsi, a san a irin abin da ba ma fatan a yi. Amma su wa'incan 'yan bindigan oda ce fa direct wacce take kurin aka ba da oda, an kashe su ma an kashe banza, ba abin da zai faru. Amma abin da zai baka mamaki, in dai ba da akwai munafunci cikin waɗansu daga cikin manyan jami'an da suke tura yara gurin faɗa da 'yan bindigan nan ba, a ce minista, ko in ce babban mutum kamar ministan Abuja, akwai ƙarfin da sojoji za su iya hana shi shiga fili, filin da yana da 'yancin ya shiga a matsayinsa na ministan Abuja. Ba ina magana ba ne akan shine mai gaskiya ko shine mara gaskiya, a'a, yana da 'yanci ya shiga wannan filin. Amma a lokacin da sojoji suke da bala'in ƙarfin da ni na san dama suna da wannan ƙarfin, suke da ƙarfin da za su iya hana Wike shiga, amma a ce yau a wayi gari za a ɗebi sojoji a kai su Sokoto, Zamfara, Katsina da garin Kano, amma a ce har yanzu 'yan bindiga ba a iya hana 'yan bindiga shiga ƙauyukan da suke kai hari ba, akwai alamar tambaya. Da wannan muke kira da babban murya ga manya-manyan sojoji da ku ji tsoron Allah. Ni abin da zan gaya muku kenan. Ba ina nufin cewa ba kwa ƙoƙari ba, a'a, lalle ƙoƙarin da ake yi lalle ƙoƙari ne irin wanda duk wanda ya kalla zai ga kamar an gaza. Lalle yana da kyau irin odar da aka bayar ta hana Wike shiga irin wancan filin. Dan girman Allah muna roƙon Allah, muna roƙon ku kai a ninka ta, a ninka ta, a bawa yaran sojojin nan oda irin wacce tafi wadda aka hana Wike shiga wancan filin akan yan bindiga, a ninka ta akan sojojin da aka tura su garin Kano su flushing din yan bindiga da suke kai hari Shanono, suke kai hari a wannan, suke kai hari Tsanyawa. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki jami'an tsaronmu, sojoji da 'yan sanda da civil defense da dukkanin waɗanda suke masu ɗamara ne cikin 'yan banga ne, waɗanda suke aikinsu tsakaninsu da Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa muku gwiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk waɗanda suke wa harkar tsaro zagon ƙasa a cikin ku, Allah ya tona musu asiri, Allah ya mana maganin sa. Wassalamu.